Ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka Alhaji. Kada makaho ya tsorata ka. Ta ya makaho zai tsorata ka? Makaho ai duhu ne, kai kuma haske ne. Alhaji, mutum ko mutuwa ya yi yana son haske, kaga yana buƙatar ka. Abin da nake so ka gane Alhaji, shi wannan mai anguwa me alaƙar shi da makaho, ka sa ido domin talaka ne, makahon nan talaka ne, mai anguwa talaka ne. Ta ya za a yi talaka ya so mai kuɗi? Dole talaka ɗan uwan talaka ne Alhaji. Ka saka ido, suna da alaƙa da talauci. Na fi jin haushin mai anguwa Alhaji.
To wannan shine aiki da ka samo ma kanka.
Godiya nake.
Ka samun ido akan shi mai anguwa. Menene dangantakar shi da Garba Makaho?
An gama.
Daga yau na baka wannan.
Umarninka ne, godiya nake. Ka yi haƙuri. Dabbobin gidan nan sun shiga magana. Mai anguwa.
Mai gida DPO. Maganan nan fa ban san abin da zan ce ba. Gaba ɗaya ban san yadda zan sa kaina ba. Ni ina son ne wannan magana gaba ɗaya kwata-kwata yau a gama ta. Ba ina da ayyuka a gabana. Abin nan sai dakatar da ni yake yi. Eh?
Alhaji. Alhaji.
Mai gida DPO.
Kai gani ko? Magana na ba na wasa ne ba. Magana na kana duki shi kamar magana wasa ne ko? Magana na ya riga ya nisa ya tafi ta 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 yana tafiya yana yi barkiti barkiti haka shine kana yi magana ba haka ko?
Mai gida DPO, ban gane ba. Ka fahimtar da ni, ka fito mun fili, ka fito mun a mutum. In gane.
Ni na zama animal ne.
A'a, mai gida DPO, wallahi ba abin da nake nufi ba kenan. Abin da nake nufi ka mun gwari-gwari saboda in gane.
Gwale gwale. Ni ba gwali ne ba ba. Ni ba gwali ba, ki bari magana na kawai bari bari.
Ni ban ce kai gwari ba ne ba. Mai gida DPO.
To anyway, yi gaya miki ma abu da yana damuna. Ki sani sosai ki kuma ka buɗe kunnen ka na betila. Ki duba shi da kyau. Takarda wannan ana yi rubutu a kai. Kaga ana ce shi ne.
Eh.
Eh. Kuma ana buƙata biro ba. Ana zuwa yi rubutu ba biro ne dai rubutu ba a kalalami ba.
Alƙalami.
Eh. To kuma kaga mutum ana rubutu dina. Zai sha ruwa ko?
Eh, to gaskiya ne.
To ni di kuma.
Kai kuma?
Zai ci kaza.
Kaza?
Eh. Zai ci kaza.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Su wane ne?
A baƙi ne ka yi ba.
Daga ina?
A sunana Abdullahi D. Mai Yaƙi daga ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama. Tare da ni akwai abokiyar aikina na ƙungiyar fafutukan kare haƙƙin mata. Mun zo ne don mu ga ‘yarka mai suna Luba, sabida mu mata wasu tambayoyi game da abin da ya faru da ita a baya.
To.
Ko za mu iya samu daman ganinta in tana kusa, in kuma ba ta nan kusa?
A tana nan. Liba! Liba! Zo. Ina kike? Waɗannan mutane sun zo ne wai za su yi miki tambayoyi.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa, sannu Luba. Baba, idan ba za ka damu ba, za mu so mu je da ita ofis ɗinmu saboda ta yi wa jami'anmu cikakken bayanin abubuwan da suka faru da ita.
Mai gida DPO, ai in kaza ne kamar ka gama samu ai. Ai zan fita a nan za a kawo ma kaza. In an je gida ma za a kawo ma kaza. To amma mai gida DPO, ba ni account number ɗinka. Amma kaza kar ka damu.
Magana ni na maka magana kaja kuma kai kana mini magana account number.
A'a, kaza kan za ka samu mana. To amma ba ka yi maganar ruwa ba da kuma takardu, eh?
Eh, na yara ba. Wanda suna yi rubutu ba.
Tun da kai maganar ruwa.
Da abu rubutu.
Eh. Ai na gane ai. Kaza za ka samu kaza. Ina fita daga nan.
Kina ji ko?
Eh.
Kina ji ko?
To shikenan, muna fita za ka ji koma da koma.
Eh, Alhaji.
Eh.
Kaja ba.
Gida DPO, ai mutane irinku shi yasa nake ce maka ba na son a ɗaga ka daga garin nan.
Alhaji.
Eh.
Je ki kawo kaja.
Na gode.
Haba ranka ya daɗe. Idan ka ɗauke min ita ya zan yi kenan? Ba ka san ita ce idon tawa ba? Ita take taimaka min ai.
Haka ne, baba ka yi haƙuri. Ba wai za ta daɗe ba ne, kawai bayani za ta yi mana, ba da daɗewa ba za mu dawo da ita. Ka yi haƙuri.
To shi kenan. Liba, kin ji ko? Sai ki shirya ki bi su ku je a yi miki tambayoyin. Ki faɗi duk abin da kika sani ko? Allah ya taimake mu ya ba mu nasara. Yawwa. Babu komai. To sai ku je ko?
Mun gode baba.
Yawwa.
Mun gode.
To ku je.
Mun gode.
Ku je Liba. To sai kin dawo. Sai kin dawo. Kin ba kajin nan abinci ko Liba?
Shamsiya! Shamsiya! Hai! Haba! Kuma mutum ya yi latti yana so ya je aiki kuma ki je ki zauna kina eh ya zaki fenti jiya ma ya miki kyau sosai. To yanzu na ce tafiya.
Allah bai.
Ina jaka na?
Ah, sorry, bari in ɗauko maka.
Hey, sanu. Gegedi Allah ba ta da yana da kyau.
Kai. Ah, kai buda ya yi kyau ba sosai sosai. Sanu.
Sorry, na manta in gaya maka, na ga alert ɗin 50,000 account ɗina. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kare mun kai.
Ba 20,000 ne ki tambaya ba. Shine na ce bari in buga miki 50,000 kawai. 50,000 ki je ki yi kaya makeup naki, ki yi kala yi kyau a biki kawai.
Ah, ɗan labai. Shekaran jiya na tambaye ka kuɗi, ka ce babu ko sisi account ɗinka. Ya aka yi kuma aka samu wannan kuɗin mai yawan nan aka turo min 50,000 a ciki?
Ba na yi saving ba. Na saving kuɗi a cikin account, na tara kuɗi sosai saboda family nawa ne. A to kika ba wani kowane secret ne ana faɗa ba.
Haba my love. Na san baka ɓoye mun komai. Dan ma ka gaya min menene a ciki.
Ka gani ina so ka kai ma kana so ne ko?
My love kenan.
Kuma ni bana ɓoye maka magana, ke ma baka ɓoye mini magana ba. That is love. Wato magana gaskiya, tunda ka ce ina so in gaya maka gaskiya gaba ɗaya ba. Jiya. Eh?
Ina jin ka.
Mutumin da ya zo da case, akwai wani mutumin da ya kawo wani case. To case din, sai the other man din, the other party din ya zo kuma. Shi ne ya zo ya same ni, ya ce mini wai shi akwai ga damuwa din ga kuma abu wanda yana so a yi mishi. Ya ce mishi, ah, to ka je ka kawo kaza. Shi ne ya ce mini wai ba shi da kaza ba. Na ce, ah, to ba ka da kaza kuma ni kai sani ina ci kaza. Shi ne ya je kenan, sai ya tafi kuma sai ya ce mini zai tura mini abu wanda zai ci kaza din. Ya ba tura mini kuɗi din, shi ne na ce to mata na tambaye 20,000. To tunda mata na nemi naira 20,000, to ni kuma zan tura mishi 20,000, wato 50,000 naira cash.
To, yallaɓai. Me yasa ya tura maka kuɗi mai yawa haka? Aikin me kai mishi da har ya tura maka wannan uban kuɗin?
Yana so magana shi ya yi seti ba. Kaga magana idan yana sake hanya yana kama shoulder. To kaga magana bai yi seti ba kenan.
Ma'ana dai cin hanci ka karɓa.
Cin hanci. Ana ci hanci ne? Ke tun da ke kana nan a cikin duniya nan ka taɓa ga hanci wane ne an ci shi?
Daman haramun kake kawo min a cikin gidan nan nake ci? Tuntuni ban sani ba, yanzu Allah ya tona asirinka. To ba zai yiwu ba. Iyayena ba su ciyar da ni ta hanyar haramun ba, ba su tufafar da ni ta hanyar haram ba.
Wallahi baka isa ka ciyar da ni ta hanyar haram.
Ba magana nan. Ki bi ki ganda rayuwa yana zama wani iri ba.
Ga jakanka nan. Ba zan taɓa zama a cikin gidan nan ba. Kana ciyar da ni ta gefen haram. Wallahi ba zan zauna da kai ba. Za ka dawo ka same ni
Wani iri magana ne kina yi yanzu yanzu? Rayuwa na yana yi difficult fa. Ke da mana. Je kala miki wani abu a ciki ba. Kaga mata na ko? Ana kawo miki abu da zaki baki ganda condition dai ana yi wani iri ba. Oho, ka bari mana. Ba ya dame ka ba. Gobe je ki dawo ki ce ni sake kala mika wani abu kuma ne.
Kuma yana tafin hannunki. Ina nufin shari'an da Hashim zai fuskanta ranar 24 ga wannan watan. An kawo shi kotunki. Kuma na tabbata ke ce kike jagorantar ainihin shari'an a kotun. Saboda haka menene mafita?